Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 20. Malam Sani a yanda ya ji labarin sa unguwar mutum ne mai arziki amma ba a ci, kuɗin lukudi. Ba shi da ɗa, bai taɓa haihuwa ba, sai kasuwancin da yake na zuwa Kano sayayya duk sati. Dalilin haka Sufi yake ba shi saƙon ya dinga siyo masa magi kala-kala da kori. Shi yasa mutane ke son indomin sa dan ba ƙaramin daɗi yake, dan ba ƙaramin haɗi yake mata ba. Tuni mai da Malam Sani uba dan biyayya yake masa. Ganin ya samu jama'a yasa ya faɗaɗa kasuwancinsa da yin farfesun naman rago. Cikin hukuncin Allah rago yini biyu yake masa duk girman sa ya ƙare. Mutanen layin duk da suna ganin sa dan Daudu, girmama su suke dan akwai kyauta, kuma tsarin majalisarsa ba a gulma. Sufi ya mai da 'ya'yanta yaran shi, ita kuma ya bata aikin gyara masa ragon. Haka yasa ya ƙara kima. Yaran makaranta yasa sai ya ɗau ɗawainiyar su. Matsala biyu yake fuskanta daga wajen masu sai da shayi da suke masa hasada wai ba shi da asali. Malam Sani ya amshe da ɗan uwansa ne da ke Kano. Duk da hakan dai ta ɓangaren su kada ranka da han. Sai matan Malam Sani da Sufi ya sa mata gilaki. Dan muddin ya shiga gida ta dinga ban tsaro ƙirji kenan wai tana hamma. Banda iskanci hamma ba ta zuwa sai ta gan shi. Dalilin da yasa sai dole yake shiga gidan wanka. Muddin da je yana wanka in Malam Sani baya nan, sai ta zo bakin banɗaki ta gyaran murya. Karamar wayar ta ce da Sarki ya kawo mata a hannunta tana jujjuyawa, ta yi misin ɗinsa. Ta fuskanci shi ba mai son kiran waya ba ne. Afnan ce ta shigo ɗakin jikinta sanye da hijab ta idar da sallar la'asar. Anta Zaiba, tunanin me yake yi? Waskewa ta yi, ba komai Afi, kawai ina tuna yadda duniyar take. Ni kan faɗan Anta Tani da Momi ya tsaya min a rai. Girgiza kai ta cikin takaici. Afi ba ke kaɗai ba, wannan faɗan nasu ya wuce tunani, dukkan su fa da gaske suke. Ni duk sai nake jin kamar ni na haɗa su, ta ƙara da damuwa a fuska. Dan sai da fuskarta ta yamutse kamar mai shirin a taɓa ta kaɗan ta sa kuka. A'a ba ke bace, kawai wannan laifin Momi ne. Kin san Anta Tani tana matuƙar haƙuri da halin Momi. Duk da uwata ce ni na san mai iya zama da ita sai mai haƙuri. Ba zan so alaƙar su ta dakata ba. Kin faɗi gaskiya, Momi kam sai mun dage da addu'a, abin nata kamar ziga. Kuma babu mai ziga ta fa. Ina ga mu je mu same ta mu nuna mata Anta Tani ta musamman ce a rayuwarmu. Ki kalli kare da ta yi mana a lokacin da ta ji labarin abin da Alhaji Habu ya mini. Ta bar gidan ta kama aiki a wani, duk da gidan albashin da take samu bai kai na gidan Alhaji Habu ba. Miƙewa tai, zo mu je Afi. Biyo bayan ta da sauri suka nufi ɗakin Momi. Tana zaune ta zira wa gefen gadon ta ido. Sallama suka yi bata amsa ba sai kallon su da take. Cikin sanyin jiki Jasra ta ce, "Momi, wata magana muka zo mai muhimmanci." Bata amsa ba sai ƙara tsara mata ido da ta yi. Momi, an tattani fa mutunci ta musamman a rayuwarmu. Ita ce wacce muke gani mu ji daɗi. Ta ba mu gudunmawa bayan ita ba wanda muke gani naki a garin nan. Jikin Momi ne ya mutu. Haka ne Jasra. Ban taɓa faɗa da mutum abin ya dame ni ba irin wanda muka yi da ta ni. Ni na san ba za ta cutar da ni ba. Amma yaron nan yanda ya zuzuta abin har da guduwa ya bani shine kawai nake jin ban yadda da kowa ba. Momi, Sufi ba wanda ya zuga shi. Allah ne kaɗai ya san dalilin tafiyarsa. Don ko bayan tafiyar kullum ya zo na sai ya yi surutun kin tafi kin ba mu da yara. Ga kuma gori da aka fara yi mana. Kuma ni ina ganin kuɗin da ya samu ne wanda ma da ke kawo bayan tafiyar ku ya ruɗe shi. Suna ƙarewa zai nemi gida. Afi ta ce tana kallon Momi. Ki kwantar da hankalinki, Sufi duk inda ya je zai dawo ya same ki. Allah kuma zai kare shi insha Allah. Gida kanta Momi tai. Ban san me zan yi wa Tani ba dan ta yi fushi, Momi ta ce cikin alhini. Da hanzari Jasra ta ce, za mu je yanzu Momi, za mu ba ta haƙuri kuma komai zai wuce. Sakin fuska Momi ta yi cike da gamsuwa ta ce, shikenan ku je din, duk yadda kuka yi na ji. Miƙewa suka yi cikin nutsuwa suka shirya, suka fito suna tafi suna hira jefi-jefi. Mutanen unguwa na yi wa Jasra magana tana amsawa, dan har yau mutane ba su yi mata barka ba. A bakin titi suka tsaya suka nemi mai adaidaita sahu suka shiga. Ba su jima ba sosai suka karasa gidan, kai tsaye suka shiga. Zaune suka same ta tana jin rediyo, ganin su yasa ta saki fuska kamar ba wata damuwa a tare da ita. Bayan sun gaisa Jasra ta fara yi mata magana cikin girmamawa. Anti, dama mun zo ne mu baki haƙuri dan gaskiya ba mu ji daɗin faɗan ku. Jasra, da sauri suka kalli juna ita da Tani. Na gaji da halin Asabe. Kullum girma ake amma tana cin ƙasa. Afi ce ta katse ta. Anti Tani, ki yi haƙuri ki manta da komai. Kallon su ta yi tanin ranta a ɓace. Ku tashi kawai ku tafi, bana jin zan saki mu'amala da Asabe dan ba zan iya ba. Jikin Jasra yi wani iri dan sosai ta ji rashin daɗi. Anti Tani, Allah baya son mu yanke zumunci. Tare ku da Mumi ba mu taɓa tunanin iya aminci ba ne kawai. A tunanin mu ku ƴan uwan juna ne. A yanzu ma kun tashi daga aminci kun zama jinin juna. Ke da ita kun shaƙu duk da bambancin halayenku. Ki yi haƙuri ku koma kamar da. Mu a wajen Momi ba ta da ɗan uwan da ya wuce ke. Ke muka sani, ke ce tamu, bayan ita a ɓangaren mahaifiyarmu ke za mu kalla mu ji daɗi. Tunda ta fara mata magana ta nike mata wani irin kallo da Jasra ta tsargu da shi, dan kallo ne irin da tausayawa. Sauke numfashi ta yi, zan ƙyale ta saboda ku, amma Asabe, ta kai ni bango, ta faɗa da tsananin takaici. Ki haƙuri anti, komai ya wuce. Sadda kanta ƙasa ta tana tunanin wani abu, cikin mutuwar jiki ta ce, Jasra, yanayin kiran sunan da ta ne yasa suka kalle ta da mamaki. Ki yi haƙuri ki yafe min. Da tarin mamaki suka ci gaba da kallanta. Anti Tani kamar ya, kamar wacce ta tashi daga bacci haka ta watsake bayan ta ja wani goron numfashi. Babu komai, kawai haƙuri na baku dukkanku. Anti, ba sai kin ba mu haƙuri ba dan ba abin da kika yi mana. Afnan ta ce cikin jin daɗin yafiyar da Tani ta yi wa mominsu. Shiru dukkansu suka yi.
Afi, mu je, yamma ta yi sosai. Jasar ta faɗa haɗe da miƙewa. Dago kai Tani tana kallon Jasar da dukkan hankalinta. Kallo ne wanda Jasar ta kasa fassara shi. Kallo ne irin da na miki ba daidai ba ko kuma na tausayi. Kasa rako su ta yi bakin ƙofa kamar yadda ta saba. Ba su damu ba sosai, sai Jasar da ke ta sakawa tana warwarewa kan san fasar irin kallon da Anti Tani ta yi mata. Sun ɗan jima bakin titi ba su samu adaidaita ba, hakan yasa suka fara tattaki suna tafi suna hira kirkin Anti Tanin. Dogon hon suka ji har sai da Afi ta ce, "Kai jama'a, wasu dai sai a hankali, wannan hon kamar an kama ɓarawo." Shiru Jasar ta yi duk da ita ma ƙarar ta ishe ta. Ci gaba da hon ɗin akai, da sauri suka tsaya haɗe da waigowa. Kallon na cikin mota suka yi, cikin mamaki Afi ta sake magana. "Ikon Allah, ko me ya haɗa mu da Baturiya haka shar sai uban zuma mana hon da take?" Kallon ta sosai Jasara ta yi tana son tana inda suka taɓa magana. Kashe motar ta fito tana kallon Jasara, fuskar ta cike da ɗokin daɗin ganin ta da ta yi. "Jasara, baki gane ni ba ne?" Matar ta ce bayan ta ƙaraso kusa da su. Sakin fuska Jasara ta yi. "Na tuna, ke ce wacce muka taɓa gani a mall ni da yayi Sufi. Haka ne, ya gida ya gari? Tun bayan da na ganki hankali na ya ki kwanciya, hoton fuskar ki ya kasa ɓace min. Haka kawai na ji ina son ki. Kwanaki na ga wani bidiyo an ce dan sarkin garin ku ne ya miki ko? Ai ban gani ba sai daga baya. Ni ta mamaki da aka ce ba kya gani, har ma dan gidan Salisu ya Kabir ya ɗau." Cikin rashin yadda Afi ta katse ta. "Baiwa Allah, yanzu komai ya wuce." Kallon Afi ta yi, "Haka ne, komai ya wuce. Sai bayan hakan na sani." Shiru suka yi dukkan su, cikin wani yanayi Sara ta ce, "Me zai hana ki bani nan baki mu dinga gaisawa?" "A'a baiwa Allah, ki haƙuri, mahaifiyarmu ta hana mu mu'amala da wanda ba mu sani ba. Gaskiya ba za mu baki ba, ki haƙuri, mun gode da soyayyarki. Jasar, mu tafi." Jim tai cikin matuƙar damuwa ta bi su da kallo don wucewa suka yi. A yanda ta lura yarinyar sanyi gare ta, wayanda take gani tare da su kamar ba su da kunya. Cikin mutuwar jiki ta bar wajen ta shiga mota ta tafi. Tana tunanin wai ma akan me za ta damu lalle sai ta yi mu'amala da ita. Me yasa take jin ta a ranta? Ba ta raba ɗayan biyun, kawai yarinyar jinin su ne ya haɗu. Momi, muna cikin tafiya daidai unguwar ta ne, wata baturiyar mata ta tare mu, wai anta zai bata nan bata tana santa. Ni ko nace a'a, muka yi tahowar mu. Hankalin tana kan fifita wutar ice da take. A cikin zancen ba abin da ta tsinta sai sunan baturiya. Dago kanta ta kalle su. "Kika ce mai Afnan?" Kallon da suka yi tare da maimaita abin da ta ce. Ajiye mahucin ta haɗe da zaman dabaru a wajen. Baturiya, ji ta zuciyarta ta karta, hankalinta ya rabu kaso dubu. Ta rasa wanne za ta bi ta yi tunanin wani shuɗaɗɗen al'amari. Ba ta san yadda za ta yi ta daƙile faruwa hakan a ranta ba jefi jefi. Cikin kakkausan murya ta ce, "Yanzu kun bata nan ba koya? Ke zai ba zan ci ubanki akan sabulancinki. Banda shirme da kowane mutum zaka dinga sakewa. Kuma ma wai baturiya. Ki fita ido na na rufe. Kika ƙara ganin ta ki gudu. Wataƙila ma masu sata ƴaƴanmu ne suna kai su garin su don su maishe su bayi." Ta ƙarasa da haƙi. Jim suka suna kallon ta dukkansu. "Iskancin banza, kun sani a gaba da kallo kamar mujiya. Ku kula da girkin nan, zan shiga ɗaki, bana jin daɗin jikina. Saura na jiyo shegunan bakin ku suna gulmata. Kan shege da ta tankawa yanayina, banzayen yara. Dan jaraba iyayensu ma ba su ba su ba, ido suke samu su." Kallon ta kawai suke har ta shige ɗaki da kyar tana jin ƙafa, dan jin ƙafar take ta sage. Ba wanda ya ƙara magana saboda shayinta da suke, dan tsaf za ta kasa kunnen ta kan wannan ƙofa, suna magana kuwa sai makota sun jiyo su da ita. Yana zaune cikin babban ofis ɗinsa ya zira waya ido yana kallon hotonta. A jiya waye yana son daure sabon al'amarin da ya mamaye ilahirin jikinsa. Shi ba zai iya ba kamar yadda Alhaji ya ce. Bai sani ba hayin san ta yake, tausayin ta yake. Abin da ya sani dukkan wani muradin sa na kan ya mallaki yarinyar nan mai sanyin hali da nutsuwar zuciya, duk wanda ita ɗin karuwa ce. Da gaske in ya aure ta yayi jihadi. Zuciyarsa bata taɓa yadda masa auren wata ba in ba yarinyar nan mai kyawawan idanu ba. Bai so ta ba dan ma da kina santa. Tun kan ya san hakan ya ji ta a ran shi. Duk da asalin abin ya ta'allaka da wannan malamin, sai dai shi a ransa bai yadda da abin ba. Kawai ya yarda da shi zai aure ta dan ajiye ta a gidan shi. Wataƙila hoto za ta zama ya kalle ta ya san ya aure ta. Ɗaukar waya ya sake ya buɗe karo na barkatai. Ga ta nan ta yi murmushi. Bai san yadda aka yi bai danna mata kira, aƙalla rabon shi da ita wajen sati ɗaya. Duk da kullum sai ya kalli hotonta duk bayan mintuna, wani zubin ma bayan sakwannai. Gab da wayar za ta tsinke ya ji wannan muryar tata, wacce ya kira ta da sirtacce muryar da take mai da tunanin sanata. "Assalamu alaikum, ina yini, ya gida ya iyali?" Tsintakan sai da murmushi bayan a da bai niyya ba. "Wa alaikum assalam, kowa lafiya, kefa?" Ina jin sautin ajiyar zuciyarta. "Ina lafiya." Shiru suka yi dukkansu. "Ba za ki magana ba kenan?" Cikin sanyi ta ce, "Ba abin da zan ce. A wajena ko har da sauran da su." Ta katse shi da murmushinta mai sauti wanda yana ji sarai. "Suwa kenan?" Ta tambaye sa da murmushin. Ya jawo shi sai ya kasa ɗaukan mataki, dan sautin murmushinta sai da ta yi masa da tsikar jiki. To ma me yasa ta yi murmushin? Wataƙila mahaukaci ta mayar da kai. Ransa ne ya ɓaci, me yasa kika yi dariya? Ware ido ta yi, ba dariya ne ba. Cikin faɗa-faɗa, "Oh, ƙarya ne miki kenan. Ba na son musu ko kuma, sorry Sadauki, ni fa murmushi kawai ne, kuma na yi ne don ka ji daɗi saboda na ji an ce murmushin masoya na ƙara danƙon ƙauna." Wannan yarinyar banda karuwanci hakki sisi na mata iya, har da mugunta. Zancen da ya ratsa shi, wai shin ma me yasa ya kira ta? Saboda ya kasa nutsuwa, gashi na yanzu ta ƙara hautsina masa tunaninsa da wannan maganar, dan cikin shagwaba ta yi ta. Ya sha ganin matansa na yi masa, idan suna yi haushinsa yake ji, wai manya su dinga abin yara. Yanzu kam sai ji ina ma za ta ƙara yi ko da bakan magana za ta faɗa a ciki. Yana yin zancen nan ne duka a cikin ransa. Zuciyoyinsa akan ta sarrafa kashi biyu ne. Ɗaya na son gano matsayinta, ɗayan na ingiza shi kan yi mata abubuwa na kyautatawa, kuma ita ɗin ce mai sanya kuntata mata.
Jin yayi shiru yasa ta ce, "Hello?" Jiya kamar da gayya ta ce, dan fita kalma har da kalkala ya ji ta. Me yake yanzu? Ina zaune a cikin ɗaki, ta bashi amsa da dukkan gaskiyarta. Shikenan, sai na sake kiranki. Kallon wayar ta cikin rashin jin daɗi, bata amsa ba, ta kashe gaba ɗaya. Tana jin aranta bai kamata bai ke nuna rashin damuwa a kanta, duk da kishinta da yake. Mamakin kashe masa waya yayi, wato wuyan mage ya isa yanka. Allah ya ƙara da bi kira ta ba fa, ya faɗa a ransa yana ajiye wayar. Ɗayan ɓangaren ne zuciya sai sanarwa da jikinsa rashin jin daɗin me yasa haka ta faru. Baya raba ɗayan biyun ɓata mata rai, bai kyauta ba. Haka ya ta kokowa da zuciyarsa akan ta da mabambantan abubuwa marasa lissafuwa. Muryar sakatariyarsa ce ta katse masa tunaninsa. Yallaɓai, wata mata ce ke son magana da kai. Kallon ta da mamaki, mace? Ya maimaita yana kallon wayarsa, ki ce ta shigo. Ɗage kansa yana tunanin wace ce za ta zo neman sa har ofis. Duk da ya san duk wanda ya san shi ya san nan ne babban ofis ɗinsa wanda yake zama kullum. Ba don kuma ba sai dan ofis ɗin asalinsa na mahaifinsa ne. Sallama ta yi, amsa bayan ya kalle ta, kamar ya santa amma a ina? A'a, me kama da ita ya sani. To wace ce? Murmushi ta yi bayan ta kalli tangamiman hoton Salisu, gefen Habib ne azzaluminta, tsakiya hoton Alhaji. Ajiye zuciya ta yi ta kauda kanta, ba ta son ganin fuska Habib. Suna na Sara, ta faɗa da muryarta da ta shaƙi. Kallon ta yi sosai, har yanzu tunanin da wacce ta yi masa yanayi yake. Ban san yadda zan yi maka bayani ba, amma shekarun baya mun so mu yi aure da mahaifinka, Allah bai yi ba. Ban san yadda zan yi maka bayani ba, amma shekarun baya mun so mu yi aure da mahaifinka, Allah bai yi ba. Gyaɗa kansa yi, tabbas yana da labari, dan Alhaji kakansa ya bashi labarin mahaifinsa ya so ya aure Baturiya. Jimte tana tuna wasu shekaru baya na rayuwarta. Bayan na zo gaisuwarsa ne akan hanyata ta komawa gida na ga wani abu da ya gigita ni. Cikin mota na hango Salisu a tsakiyar wasu maza, duk da fuskarsa an masa aski babu gemunsa, haka kansa babu gashi ko kaɗan. Na girgiza sosai, sai na sa a raina gizo kawai min don mutuwarsa ta gigita ni. Bayan mota ta ɓace wa ganina na gane ba gizo ba ne, tabbas Salisu ne. Amma baya cikin hayyacinsa dan bacci yake ko suma yayi, ba zan iya ganewa ba. Dalilin da yasa na yadda shine, ɗaya daga cikin mazan da suka saka shi a tsakiya ne ya ɗaga hannun Salisu don ya gyara masa zama. Hakan yasa na hango waccan azurfar tasa. Ta nuna masa hoton Salisu yatsan hannunsa ɗauke da azurfa. Da mamaki yake kallon ta. Gaskiya dai ina ganin kamar akwai wata kullalliya. Katse ta idan ya fara gajiya da soki burutsunta. Mahaifina ya rasu, kamar yadda kika ce gizo yake miki to haka din ne, dan ba a mutuwa a dawo. Sun kai da kanta tana ganin wautarta. Shekara da shekaru zancen nan ke ciye ta rasa wa za ta faɗawa, sai yau da ta tunkari ɗansa da zancen. Cikin mutuwar jiki ta ce, me zai hana mu zurfafa binciken fasinjan da suka hau jirgi a wannan? Na faɗa miki abba na ya rasu, ya faɗa cikin gajiyawa da zancenta. Ya rasu, har yanzu kina jin raɗaɗin mutuwarsa ko? Ni ma haka. Haƙuri za mu yi saboda wanda ya mutu ya mutu. Ba zai taɓa fahimtar ta ba yaron nan. Jimdai tana son ƙara wata maganar. Na sani Kabir, wanda ya mutu ya mutu, amma ya kamata ka kula sosai. Ni na san na gan shi da idona kuma ina zargin wani abu akan hakan. Wai sai ya ɗauko ya buɗe na kallon hoton mayyar ransa, wacce yake ganin ba ta da maraba da mayyar, dan da ƙyar ba kurwarsa ta lashe ba. Yana kallon hoton ya ce, wa kike zargi? Babu shayi ko ɗar ta ce Habib. Dago kansa yana tunanin ko dai mutuwar mahaifinsa ta sa ta zauce. Ban fahimce ki ba. Idan ta ne ya kawo ruwa. Habib shi nake zargi, wannan ba mutum ba ne zai iya komai akan saransa. Kai taka tsantsan da shi, baya son. Ya isa malama, ya faɗa tare da buga tebur ɗin gabansa. Saboda hauka cikin ofis ina zaki zo ki zagi ubana? Shi ɗin ubana ne wanda duk duniya bana da kamar sa. Hawaye ne ya sulalo. Ka bari ka ji komai, shi ɗan uwan mahaifinka ne amma baya ƙaunar shi. Wannan Habib ɗin shine ya ƙoƙarin kashe ƴar. Fice min daga ofis. Cikin wani yanayi yayi maganar. Masifa na cicciye sa idan sa yayi ja. Da a ce namiji ne kamar sa sai ya masa dukan tsiya, matsalar sa mace ce. Ita din mata ci darajar soyayyar mahaifinsa a kanta. Ya dan ji tausayinta dan gani yake kamar tsabar san abbansa ne sa ta hukace. Wani irin kallo take masa ta miƙe. Zan tafi Kabir, zan koma garin mu shikenan. Na bar komai daga yau. Habibu yayi nasara amma akwai Allah. Allah ya kare ka daga sharrin. Ki fita nace na gaji. Ficewa tai tana masa wani irin kallo. Jacob ya zauna yana mai da numfashi. Allah sarki, wani irin so take wa Abba. Limshe ido yayi, makahon so, zuciyarsa ta bashi amsa. Mamakin maganar ta yake yadda take yin sa a gadarance. Washe gari da daddare tana kwance rayuwarta ta baya take tunawa, Afnan ta shigo. Amarya ba kya laifi, albishirinki. Wani kallo take mata na mamaki. Kakan sarauki ne zo shi da wasu manyan mutane. Wai sun zo neman auren ki har sun biya sadaki. Suna son a yi biki nan da sati 2. Miƙewa ta cike da kuzari. Ya aka yi ban sani ba Afi? Cikin ɗauki da murna ta ce, to ai ni ma ban sani ba, mummy da Abba ne suka kashe suka binne abinsu. Ni dai kawai ba ni kuɗin albishir ɗina. Duk da ta so ɓoye murmushin ta kin ɓoyewa yi, don wani irin daɗi take ji yana ratsa ta. Shikenan ta same shi, ita ma za ta aure sadauki. Alhamdulillah. Dariya Afnan da kilkila tana kurawa Jasara ido. Wato duk kunyan nan take anta zai ba sai da so ya keta ta. Ta faɗa tana dariya, ita ma dariyar ta yi. Ke Afi baki san da nake jin sa ba, inda kika san shine rayuwa. Oh, anti zai ba gaskiya yau zan rubuta na ajiye. Yau dai anti ta yi fatali da kunya kan masoyinta. Dariya suka sheƙi da ita cike da jin daɗi. Baba ne ya shigo haɗe da kiran momi. Zama yana kisa mai irin farin cikin da yake ciki, duk da zuciyarsa na hasashen abubuwa kala-kala. Zama momi ta ranta kal farin ciki na ratsa ta. Malam da gaske dai sarkin mu na da shine ta kura kafa sai zo nan neman auren zai ba? Kaga ranar haihuwa?
Haihuwa mai rana, yau ne Asabe na zama sarkar sarki, na zama uwan matar sarki, ta karasa tana miƙe kafa. Su Afnan ne suka fito daga ɗaki, cikin tsokana da murna Afi ta ce, Momina ta zama sarkar sarki, baban matar sarki, kuma kakar sarki a gobe in Allah ya so. Duk da cikin dare ne sai da momi ta hura hanci, dan ta ji daɗin kirarin da Afnan ta yi mata. Cikin jimami baba ya ce, sun zo sun kawo kuɗi masu yawan gaske. Ni dai na raba kuɗin kaso uku na ba su biyu na ɗau ɗaya, tunda da yarinyar nan ba sayar da ita zami ba. A wajena ma Sadauki bana buƙatar komai a wajensa. Cikin kiɗima mumi ta tare sa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku je mini mugun zance. Malam mugunta ce wannan ko shari? Idan kai baka buƙata to ni uwarta ina so. Lalle ma sannu kaji, sannu bawan Allah. Talaka da kai haka ce baka buƙatar kuɗi. Sannu ƙaruna. Allah ya isa muguntar da kai min na hana ni mallaka kuɗin yata. Dukkan su jugum suka yi suna sauraron ta. Jin abin nata zai yi wa yasa ya miƙe jikinsa har rawa yake, ya fice ta bishi da wata bakan maganar. Allah ya isa zalunta ta da kai. Wallahi kwandala ka taba sai ka biya ta, tunda ni na kudarta ba kai ba. Aikin banza. Talaka da kai sai ɗacin ran masifa da jiji da kan tsiya. Cikin dare tana kwance ba abin da take sai tunanin yau an saka ranarta da Sadauki. Bata taɓa yadda farin ciki na hana bacci ba sai a yau. Juyi ta fara yi tana ƙara godiya ga Allah. Wai ta kalla ta duba agogo, 2 na dare. Limshe ido tana son bacci ya ɗauke ta. Wata ƙara ta ji kamar ta bindiga. Ƙara kuma kamar a cikin gidansa aka yi. Miƙewa ta yi a tsorace, Afnan da rarrafe ta zo inda take. Cakume juna suka yi kowace jikinta na rawa. Banko ƙofar ɗakinsa aka yi wani haske ne ya dallare musu fuska. Cikin wata kakkausar murya mara daɗin ji. Ga ta nan oga. A tsorace suka ƙara ƙanƙame junansu. Ka fito da ita mana. Wata murya da suka jiyo ta cikin tsakar gida. Da sauri yayi kansu, kuka suka fara cikin mugun tsoro. Janyo Jisra yayi kamar ya finciko ya tsana, haka ya dire ta tsakar gidan. Momi ta kalla da baba da suke a zuba kamar matattu. Cikin kuka ta fincike hannunta daga jikin ɗan fashin ta yi kan iyayenta. Cikin kulwa ya kuma fito ta ya falla mata mari a gefen fuskarta wajen kunnenta. Hakan yasa ta ji dum wata juwa ta ɗibe ta ta faɗi rijib, kamar wata babbar tifa ce ta faɗi. Da mamaki ogan ya ce, "Me ya faɗi na ji wata ƙara?" Da mamaki wanda ya mare ta ya ce, "Oga yarinyar ce fa." Kanta oga ya tsaya ƙare mata kallo ya, a suma take. Hannunsa ya sa dan ya ɗaga ta, ya ji kamar yana shirin babbaka katon dutse. Ya kasa, yarinyar ko motsi ba ta yi ba. Ƙara maimaitawa ya kasa. Cikinsa aka rasa wanda zai iya ɗaga ta. Cike da mamaki suka haɗa hannu don su ɗauke ta, nan ma suka kasa. Cikin gajiyawa da haki ogan ya ce, "Wannan ba mutum bace ba. Mu sake jarabawa idan muka kasa mu gudu kafin asirin mu ya tono. Mu ce wa oga wannan aikin ba na mutane ba ne, na aljanu ne. Mu kuma mutane kawai muke iya kamawa." Sake jarabawa suka yi nan ma suka kasa, don ko hannunta kasa ɗagawa suka yi. Tsoro ne ɗarsa a ransu, wanda ya mare ta ne ɗaga bindiga zai harbe ta. Kamar tsimma haka ya ji an yi wulli da shi ya gwara da bangon gidan. Ihu ya sa don jiya kamar ƙasusuwan bayansa sun karye. Cike da tsoro suka kwashe shi suka fice daga gidan. Nan da nan suka tashi mota suka bar layin cikin tsoro. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Akwai wata ‘yar uwa ‘yan tsakar gida mai suna Farida, ta nemi ‘yan uwa ‘yan tsakar gida su taya ta da addu'a ga yayanta da ya rasu, wanda ta rubuta a comment na labarin da muka yi ajiya, kuma na liƙe shi a inda duk wanda ya zo sauka zai gani, wanda kuma an sami ‘yan uwa da dama da suka taya ta alhini suka kuma yi masa addu'a. To muna ƙara yi mata jaje da ta'aziyya na wannan rashi da aka yi mata. Allah ya ba su haƙurin jure rashin. Allah kuma ya masa rahama ya sa aljanna ce makomarsa. Mu mata mu in ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo kashi na 21. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurguru ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.